Dukkaninsu waccan gayyai babu wanda zai ce ba a taimaka mashi ba, wani ma an taimaka mashi, an taimaka ma uban shi, an yi mashi, an yi ma uban shi. In kuma akwai wanda zai yi musu, ya zo mu gaya mashi, in dai mun rayu da uban shi, wala mun taimake shi.
Katsina taka ce. Haka. Katsina taka ce idan Allah ya yi ka samu.
Lado Rabbu zai baka.
Don masu bakin ciki su ta idan Allahu ya fi su.
Katsina kai muka ɗauka.
Ya ana wata ga wata gwani ɗaya ya sauka sun ruga.
Lado Rabbu zai baka.
Sun lura da Yakubun mu shi ne zaɓin mu man ɗauka.
Katsina kai muka ɗauka.
A Katsina an mu bayi a da marke aka fida.
Lado Rabbu zai baka.
Shi ne gwarzon da za
Jagora na tarwata tsinciyar jihar Katsina, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Mai girma Alaramma, Allah shiga wata malo, mai girma shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Katsina, Honorable Alhaji Lawal Magaji Dan Baci. Mai girma ɗan takarar sanata na wannan shiya, Sanata Siraja Aminu Makera, ɗan takarar majalisar tarayya, Honorable Ali Ilyasu Ruma, da ɗan takarar majalisar jiha, Honorable Bishir Atiku Mai Dabino. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Katsina, Malam Kabir Mai Wada Dauda, tsohon janar na soja, Alhaji Maharan Tsiga, da sauran baƙi wa'anda lokaci ba zai bani in faɗi sunansu ba. Shugabannin jam'iyyar PDP, abokan aiki na EXCO na local government da ciyamomi na 'yan lojinmu na wannan ƙaramar hukumar Ɗan Musa, irin su Alhaji Umar Ɗan Asibi, irin su Alhaji Yahuza, su Alhaji Rabe, Alhaji Aminu Abu, Alhaji Shagari, Bello Ibrahim, Shamsa Ali da sauran mutane wa'anda bai hidi ba, maza da mata, assalamu alaikum. Jama'a, ni abinda zan yi godiya kawai za mu yi, saboda yadda mutane suka hito suka tarbe mu kwai da kwalkwata, to muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka ba kowa da alheri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Jama'a, mu taron mu ba irin taro bane wanda muke ƙarya mu ce ku zo wurin taro za a yi maku canjin kuɗi saboda an san halin da kuke ciki. Jama'a, mu taron mu ba taro bane wanda muke ɗaukan mutane mu sayo su su zo wurin taro, in sun tashi kowa ya koma gidan shi da yunwa, ba irin wannan bane ba. Kuma mu taron mu ba taro bane wanda muke ƙarya mu ce za a ba da kuɗi wanda duniya, bankin duniya ke ba da tallafi, ana cutan mata, wanda lokacin da kowa ya sani da APC za ta yi taro da wannan damar ta yi amfani take ganin cewa za ta yaudari mata, shi ya sanya duk taron su ya kasance mata ne. Mu ko alhamdulillahi mun gayyato kowa da kowa.
Ranar 25 ga watan Fabrairu, kowa ya ɗauko katin zaɓen yi ya sallami wannan masifaffiyar jam'iyyar. Ba don komai ba, ku ga naune ba jiyau ba. Yadda ake cinikin dabobi a kara hake ake cinikin mutane a sace su a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Saboda haka duk mutumin da yake jihar Katsina, yake ƙaramar hukumar Ɗan Musa, idan ya zaɓi jam'iyyar PDP ya yi jihadi. Duk wanda ya zaɓi jam'iyyar PDP jihadi ne ya yi. Ba don komi ba, da ana ɗaukar takobi a yi yaƙi in za a amhi mulki saboda a kori zalunci. Yanzu katin zaɓe ake ɗaukowa a kori azzalumai. To abin da ya sa mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa, sa'a da muka yi muka tsinci Dr. Mustapha Muhammad Inuwa a jam'iyyar PDP ba ƙaramin nasara ba ce ba a cikin jam'iyyar PDP. Ba don komai ba, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa shi ya jagoranci jam'iyyar APC ya kai ta gidan gwamnati. Yau yanzu Dr. Mustapha Muhammad Inuwa shi ne DG campaign wanda zai jagoranci jam'iyyar PDP Ya maida ta gidan gwamnati. Ba don komai ba, wanda ya rena turmi ya rena uwari. Ba don komai ba, komun matsayinka da ka tahi kaga turmi a gidanku, sai da daka ta kirɓa za ta baiwa ubanka abinci. To duk mutumin da ya rena turmi bai san asalin turmi ba. Mu kuma namu turmin zinare ne, mu namu turmin zinare ne, wanda hitin da aka tahi kowa ya san a tarihin annabawa akwai dutse, akwai turmi, da su ake cin abinci. To yau wasu sun wayi gari, to mu namu turmin turmi ne mai albarka, turmi ne mai tarihi, turmi ne na taka APC a ragargaza ta. Mu namu turmin wanda yake turmusa APC ne a ƙasa. Mu namu turmin wanda yake turmusa jam'iyyar APC ne a ƙasa. Jama'a mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ku fito ku yi jihadi. Kun san jam'iyyar da ta hana ku sallar juma'a. Kun san jam'iyyar da ta hana ku sallar juma'a. Kun san jam'iyyar da ta kawo muku rihin tsaro. Kun san jam'iyyar da ta kawo muku talauci. Kun san jam'iyyar da ta kawo muku canjin kuɗi babu kuɗin. Kun san jam'iyyar da ta kawo ƙarshen bala'i ita ce APC. To mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ku cewa APC Allah ya isa. Mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ku ce APC Allah ya isa. Duk mutumin da zai zaɓi jam'iyyar PDP ya ɗaga hannun sama.
Gillihuwa mugunya jifa, an yi ki da mutum faɗa hagu. Mustapha Ɗan Inuwa. Wato yau na tabbatar cewa Ɗan Musa PDP ce. To ba zan tsaya in wani abu ba, domin na fahimci cewa Ɗan Musa ba kamfen za mu yi ba, sai dai mu haɗu saƙo. Saƙon shi ne daga ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Yakubu Lado da ɗan takarar sanata Sirajo Aminu Makera da ɗan takarar House of Reps Ali Ilyasu Ruma da kuma ɗan takarar majalisar jiha ɗan gidan to manya manya PDP. Abinda Atiku ya ce mu gaya muku mutanen Ɗan Musa, ba a gane dogo sai in akwai gajere, ba a gane baki sai akwai fari. Jam'iyyar PDP ta yi mulki shekara 16, ku kun san abin da ta yi. Jam'iyyar APC ta yi mulki shekara 8. To yanzu a kwatanta dogo da gajere, kwatanta APC da PDP, sai ka yanke kanka hukunci. 'Yan takarar nan guda biyar da na faɗi maku, kowanne abu ɗaya dame shi. Yaya za a yi mutanen Ɗan Musa Safa na Batsari su riƙa yin bacci da saleba? Dukkansu muna son mu tabbatar muku da zaran an ce an zaɓi PDP, to waɗannan mutane abun farko za su fara yi shine tunkarar rashin tsaro head on. Ya kasance kowa ya yi bacci da saleba, wanda aka ƙwace mashanu Allah ya bashi wasu. Na farko kenan. Na biyu, mutanen Ɗan Musa kashi 80% manoma ne. A lokacin da PDP ke mulki, ni da kuke gani nan, ni ne shugaban rabon takin zamani shekara 4. Muna ba talakawa taki akan naira 1,780. Yau ana sai da buhun taki 40,000.
Jama'a, da Allah kowa ya ja Allah ya saka sha ɗaiɗai. Zaɓen ya zama gwamna, daga wannan shekarar za a mai da taki yadda duk talaka zai iya sayen shi. Abu na uku, sako na uku, ina mata, ina mata, da Allah a ranga da buɗa. Aka rantsar da su, haihuwa asibiti kyauta, ba mai ƙara ba da ko anini. Allah ya sa a haihu lafiya, Allah ya sa a sauka lafiya. Ina matasa, ina matasa, saƙo zuwa gare ku. Da yawan ku yanzu nan akwai wanda suka gama secondary school, sun yi aji shidda, iyayensu ba su iya bin kuɗin jarabawa. Saboda haka sai mutum ya koma shi ya yi sakandare, bai iya noman kirki don ba a bari ya yi. Sa'an nan kuma bai yi jaraba ba, ba certificate, ba ya zuwa jami'a. Kun ga ya koma bawan bawan. In ka bar shi ya yi sati ɗaya, wata 2, shekara, da ka kalle sai ka ga yana tahiya, network ɗin shi saura yanka biyu. To da network ya har kuwa saura yanka biyu, ƙarshe sai ka ga cewa zai ɓace. Da ya ɓace, magana ta lalace. Sai ka ga mutum na tahiya bai san inda za shi ba. To abin da Lado ya ce mu gaya muku, da zaran ya hau gwamna, ba a ƙara barin mutane iyayensu biya musu kuɗin jarabawa. Gwamnati za ta biya kamar yadda gwamnatin PDP ta riƙa yi. Ina matasa 'yan jami'a? Ina matasa 'yan jami'a? Atiku ya ce mu gaya maku, da zaran an zaɓi PDP, ba za a ƙara yajin aikin malaman jami'a ba, balle a wata 9 ana gida zaune. PDP! Bayan wannan, idan Lado ya ci gwamnan Katsina, ya hau ya zauna, abin da zai yi shi ne ƙananan hukumomi za a saka musu mara, a ba su kuɗinsu su yi maku aiki a Ɗan Musa, ba magana zuwa Binni. Ko me za a yi a nan garin za a yi shi. Sa'an nan ina matasa, ina ƙara sanar da ku cewa za a tabbatar maku cewa da sanatanmu da member na House of Reps da State Assembly da gwamna da dukkan waɗanda aka zaɓa za su tabbatar cewa sun kawo ayyukan ci gaba yadda kowa zai samu aikin yi gwargwadon iko, insha Allah. Muna tabbatar muku cewa gwamnatin PDP gwamnati ce wadda in an yi ta za a dawo yadda ake, har ma a wuce yadda ake. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! Katsina State! Katsina Zone! Katsina Zone! Sai Aminu Maƙera ɗan gado. A Batsari, Safana, Ɗan Musa, sai Ali Iliya, sa'an nan Ɗan Musa. Ɗan Musa. Jama'a, daga maganar da nake muku yanzu, daga maganar da muke muku yanzu, kowa ya koma gida ya kakkaɓe katin shi na zaɓe, ya gane shi, ya kakkaɓe shi, ya goge shi sosai. Mata, ran zaɓe kada a yi ƙunshi sati ɗaya kafin zaɓe. A zo a mai da jam'iyyar APC jam'iyyar adawa, a mai da jam'iyyar PDP jam'iyyar mulki. Don wanda duka gani, idan zan tambaye ku jama'a, kowa ya kalli kusa da shi, kalli da bakka, da ka duba sai ka ga cewa shi ne kuku mai gidansu ne. A'a, shi ɗin dai ne, shi ne. Wuya ce ‘yar durewa, wuya ce, an sha wuya, an wahala. Da Allah a yi zaɓi PDP, kowa ya koma hayyaci ne.
Mutanen Ɗan Musa, muna tabbatar muku cewa kun yi ɗiyauci, kun burge mu, kun burge mu, mun gode muku, mun gode muku, ko muna muku addu'a. Allah ya shige muku gaba, ya muku jagora, ya gwada muku mafita. Ubangiji Allah ya sa wannan shine matakin zaman lafiya a ƙasar nan. Ɗan Musa, an sha hukum mulki. In ana shan wuya kun sha, kuma kuna cikin sha, to ku ƙwace mu kanku riƙo, ku kori waccan azzaluma. Muna tabbatar muku cewa ba za ku yi da kun sani ba zaɓen PDP. PDP!
Kuna yi, kuna yi, za ku zaɓe su da lema da tsintsiya wanda kuke so, da lema da tsintsiya wanda kuke so. Kun yadda a kore su, kun amince a kawo taki, arziki ya dawo. To a daidai wannan lokaci a ƙona shi, kun yadda a ƙona kodin, kun yadda, kun amince. To insha Allahu ga Lawai ɗan Andanan zai ba ku.
PDP! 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 Nigeria! Nigeria! Katsina State! Katsina State! Katsina Central! Katsina Central! Bari na in yanke. Babban abin da ya kawo mu nan wurin. A wannan gwamnati wadda za mu kawo insha Allahu ta Lado Dan Marke. Allah ya sa mun je mun yi yawo, mun shiga Ɓatagarawa, mun samu empty kwalbar codeine, mun shiga Radda, mun samu empty kwalbar codeine, mun shiga Barhim Quarters, mun samu kwalbar codeine. Za mu ƙona su. Alamun wannan gwamnati za ta yi yaƙi da ƙwaya.
Mune ma Allah godiya da ya ba mu iko haɗuwa a yau a wannan wuri domin ci gaba da yaƙin neman zaɓen nan. Wannan ita ce ƙaramar hukuma ta 20 da muka je. Mun je 12 a yankin Daura, a yanzu banda Katsina da Safana mun je tara kenan, so muna ta 21 kenan a wannan wuri. Kuma Allah, duk inda muka je mun ga ɗimbin mutane, kuma an tarbe mu cikin murna da farin ciki. Ba inda aka ce mana ba mu yi ko ba a so, ko kuma mu faɗi ɗan takarar mu a faɗi na wani, kamar yadda ake a wasu wurare. To Allah, mun gode maka, kuma wannan ya nuna muna kan hanyar da jama'a suke so, wato jam'iyyar PDP. Kuma mune maku godiya da kuka zo wannan wuri domin ku saurare mu, ku karɓe mu, kuma ku ƙara mana ƙwarin gwiwa ta wannan hidima da muke yi domin Allah, domin jama'a. Muna fata Allah ba mu nasara. Kuma a Ɗan Musa ba cewa zan yi kamfen ba wai in ce muna son a yi kaza ko a yi kaza. Mutanen Ɗan Musa, kun nuna mana cewa kuna tare da inda masu kishin ku suke, kuna tare da inda masu ƙaunar ku suke, kuna tare da inda masu taimaka ma al'umma suke domin Allah. Ba ku yarda da waccan gayyar yuyuyu ɗin ba, ba ku bi wannan gayyar yuyuyu ba, gayyar kwashe-kwashe. Amma ina so mu gane muhimman abubuwa guda biyu, shi yasa ba mu damuwa da irin waɗannan mutane. Na farko dai mun saba butulci da cin amana da rashin godiya. Mun san dama wannan ba bakon abu ba ne ba, An yi can baya ba a gari ba shi ba. Dukkaninsu waccan gayyai babu wanda zai ce ba a taimaka mashi ba, wani ma an taimaka mashi, an taimaka ma uban shi, an yi mashi, an yi ma uban shi. In kuma akwai wanda zai yi musu, ya zo mu gaya mashi, in dai mun rayu da uban shi, wala mun taimake shi. Bayan shi mun taimake shi, mun taimake da uban, sai dai in ba mai rayuwa da uban shi ba. To ko mun yi domin Allah, shi yasa ba mu damuwa da hali irin na butulci. An yi a baya, Allah ya ci gaba ɗaukaka mu, bai bai da mu ƙasa ba. To mun san wannan ma da yadda Allah ba za mu yi ƙasa ba. Tarihi ne zai maimaita kanshi. Kuma ku mutanen Ɗan Musa, wannan ba bakon abu ne a wurinku. Akwai mutanen da za su yi wata 6, shekara 1, shekara 2, shekara 3, har shekara 6 ba su zo Ɗan Musa ba. Amma a yanzu wai sun je sun ce su ne ke da Ɗan Musa. To amma ba mu damu ba, mun san neman na cefa ne ya kai su, neman kuɗin makarantar yara ya kai su, marasa lafiya cikin sun je neman na asibiti. Saboda haka wannan bai dame mu ba. Kuma a can ɗin sun kasa gane an san su su wane ne. In sun yi magana sun tashi, mu mun san maganganun da ke biyowa baya inda suke maganganun. Kuma shi yasa har yanzu abinda suke neman kamawa ba a kai ga kamawa ba. Saboda haka muna tunanin cewa al'amarin da jama'a suka sa gaba a nan ƙaramar hukuma shine al'amarin jama'a, mu shine a gabanmu. Yaya halin da muke ciki Allah zai kawo mana ƙarshen shi? Yaya halin da ake ciki na talauci? Ɗan Musa an santa gari ne mai babbar kasuwa, gari ne wanda za ake makirari cinjima alƙarya. Daga Ghana, daga Lagos, daga Kotono, daga Lome ana zuwa kasuwar Ɗan Musa. Tun daga ranar Litinin kasuwar Ɗan Musa ke cika, ranar Talata ta ci, har Laraba ba a gama ɗaukar kayayyaki amfanin gona da dabbobi da ake kawowa ake tafiya da su ƙasashe ba. Ya kasance ko da da ku kaɗai za ka ga mutum ya ci ya sha ta hanyar da ku. Amma yanzu maimakon a ɗauki hatsi, maimakon a ɗauki shanu, maimakon a ɗauki arziki, mutanenmu matasanmu ake ɗiba ana taya da su Benin, ana kai su da neman kuɗi. Wannan bala'in shi muke fata Allah ya kawo mana hanyar da zai kawo ƙarshen shi, arzikinmu ya dawo. A yanzu a da in za a je Kano sayayya daga Ɗan Musa, da motoci na kanta-kanta ake zuwa da na katako da tireloli. Amma yanzu sai kaga an je da Golf, 'yan kasuwa sun je sun so abu kamar a matse a hamuta a zo da shi. To duk mai kishin Ɗan Musa wannan ya kamata ya dame shi, ba ya je neman kwaɗayin kuɗin da zai je asibiti Indiya ko kuma zai je biya 'yan makaranta kuɗin makaranta ba, wasu ma su ci kuɗin haya, wasu kuma kuɗin cefane. Wannan ba shi ne a gabanmu ba. Kuma a can bayan nan ai an yi, ina suka je, ina aka je? Dukkaninsu babu wanda mai samu mukami ba, kuma yawancin dukkaninsu ma ta hanyar mu Allah ya ba su, ta hanyar mu Allah ya ba su mukamin nan. Amma da yake ba a riƙa da kyau ba, ba a taimaki jama'a ba, ga inda suka kare. A yanzu suke zuwa suna bara suna neman na cefane, kuma a bada kuɗin kaji ana rigima akan 5,000 5,000, 10,000 10,000, babu babba babu ƙarami wajen rabon kuɗin. Saboda haka jama'a, kamar yadda aka ce ku fito ranar zaɓe, wannan taro ne wanda aka yi domin Allah, domin ƙauna. Ba ES ya sa a tara malamai ba, ba masu ba da kuɗin kayan abincin makaranta ba aka tara, ba a yi ma mata ƙarya cewa su zo za a ba su tallafi ba. Suka zo kuma babu tallafin, wajen komawa muka ji wasu ma aka ɗauke su. To wannan taro ne na Allah da Annabi, taro ne na ƙauna, taro ne na da an yarda da abin da ake yi. Kuma in ma aka ɗauki maganar tallafin da kawo, Ina gwamnati ne na sa aka rubuta Ɗan Musa Local Government cikin waɗanda za a ba tallafi. Tunda har yanzu ba duka ƙananan hukumomi ne ake bada, cikin shida na farko da aka yi ni na sa aka sa Ɗan Musa. Ban taɓa zuwa nema wani tutiya ko nema wani magana ko mun yi ne domin Allah, mun yi domin mutanenmu. Kuma sannan ta tabbata cutar su ake yi. Abin da ka'ida ta ce duk wata za a ba mace 10,000. Idan aka yi wata 3 ba a bata ba, za a bata 30,000. Nawa ake baku an kira ku? Nawa ake baku? To ku ce duk wanda ya cuce ku, duk wanda ya sanadin aka cuce ku, Allah ya isa. Allah ya bi muku haƙinku. Mata masu ciyar da mutane makaranta, a tsarin da aka yi su aka ce a ba kuɗi, su aka ce su yi, su buɗe akawun a sa musu kuɗi, haka ake yi. To wannan duk abin da ya sa suke wannan saboda sun san cuta suke, in muna da iko ba mu barin a yi, shi yasa suke ganin mu ba za su iya tafiya da mu ba. To amma su gane Allah bai barin zalunci, Allah bai barin butulci, Allah bai barin cin amana, Allah bai barin duk wanda yake shirya nasara. Kuma in ana yi a gaya mani, tun 1999 muke hidimar siyasa da wasu daga cikin mutanen nan, wasu suka yi suka ci amana, ina suka kare? Da yawan su ma sai bayan sun mutu muka ce mun yafe musu abin da muka yi musu. To wannan din ma mun san haka za a yi, da yadda Allah ba za su yi nasara ba, don zuciyarsu ba ta gare ku take ba, ba ga al'ummar Dan Musa. In dai mutum zai shekara 3 bai zo Dan Musa ba, sai a ce daren zaɓe su karɓo kuɗi daga Katsina, kuma su ba daga Katsina sun wuce Kaduna, ba za ku gansu ba a nan wurin. Sannan sai a ce da ku za su yi amfani, ku je suna ƙarya. An ce Mustapha Inuwa shi kaɗai ya shigo, to na yarda shi ni kaɗai na shigo, amma a zo ranar zaɓe, a zo ranar zaɓe a gani, ko ba shi ne ba? To Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan fitintunan da suke addaba mu, ya dawo mana da zaman lafiya a ƙaramin hukumar mu, a jihar mu baki ɗaya, da Najeriya baki ɗaya. Kuma Allah ya mana maganin talauci da mutane suke fama da shi. Sannan halin da jama'a suke ci, musamman matasa da mata, to Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin nan. A ko'ina a ƙasar nan mutane barin jam'iyyar APC suke da sauran jam'iyyu suna da jam'iyyar PDP. Saboda haka muna godiya ga waɗanda suka taho tare da mu, da waɗanda suka zo bayan mu, da waɗanda muka taras, da kuma waɗanda za su zo nan gaba. Fatanmu a haɗu gaba ɗaya, a yi aiki baki ɗaya domin a samu nasara. Zo zaɓen nan saura bai wuce sati 3 ba. Kowa ya tabbatar da mata da maza, kowa ya tabbatar da ya mallaki katin shi na zaɓe. Ranar zaɓe kar a yi maka wata barazana ta gwamnati ko a ce matsalar tsaro ko wane ne. A je a sadaukar da rai a yi zaɓe, a tabbatar da an kori wannan azzalumar tafiya, a tabbatar da waɗannan da suke so su yi amfani da ku domin su je su ringa karɓar kuɗi domin amfani su, kun kunyata su kuma kun kada su zaɓe. Daga nan kuma sai mu san me za su je su abin nan. So a nan a Ɗan Musa ma akwai mutane da dama waɗanda suka dawo jam'iyyar PDP daga APC. Na farkonsu shine Mustapha Inuwa, sannan akwai Aminu Abu wanda yana ma da mukami a wancan jam'iyya a jiha, akwai Alhaji Yahuza Dante, akwai Alhaji Yusufu Oke Eba, akwai Sa'idu Dan Makwarwa, akwai Umar Dan Asibi, akwai Rabi Dan Doka, akwai Alhaji Aminu Alat, akwai Alhaji Shamsu Ali, akwai AIG, akwai Kabir Ala Kabir na Dango, akwai Alhaji Ali Sakwatawa, akwai Alhaji Yusufu Tega, Garba PRP, Rafi'u Lawal, Musa Babulara, Bello Mande, Bello Kabuke. Ok, akwai kuma kansuloli Wasu ma har kiransu aka yi, aka ce musu za a ba su kuɗi amma su bata bai su dawo cikawan su, suka ce a su kishin al'ummar su suke yi, zo ba su koma ba. So akwai mutane da yawa waɗanda ba za mu iya faɗa suna su da ƙungiyoyi daban-daban, a total mutum 19,531. To muna fata waɗannan mutanen, kamar yadda na ce, da mu da muka dawo, duk da dai dama PDP da mu aka kafa ta, mu aka yanke mata cibi, ko kun san wannan. To da mu da muka dawo, da waɗanda muka taras, da waɗanda za a zo nan gaba, muna roƙon Allah ya sa wannan shawara da muka yi ta zama ita ce mafi alheri a gare mu, ga al'ummar Ɗan Musa Local Government da jihar Katsina da PDP baki ɗaya Najeriya. Muna fata zaɓuɓɓukan da za a yi mai nasara, kuma idan aka yi nasarar nan, waɗanda duk za a zaɓa da waɗanda za su samu damar madafun iko, to Allah ba su ikon yin abubuwan da za su taimaka a kawo ƙarshen dukkan waɗannan matsaloli da suka addabe mu. Wannan abun ya ishi kowa, muna da buƙatar haɗin kan kowa da kowa da kuma addu'a. Akwai waɗanda ba su zo nan ba, suna can zaurukansu suna addu'a, suna roƙon Allah. To duk wanda yake roƙon Allah domin a samu nasarar nan, muna fata Allah ya saka mashi, ya saka mata da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Yadda kuka zo wurin nan lafiya, muna fata kowa ya koma gidansa lafiya, kowace ta koma gidanta lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, shugaban siyasar jihar Katsina, kuma shugaban da zai kai jam'iyyar PDP a gidan gwamnati. Shugabannin kansiloli 361 na jihar Katsina sun tattara a wannan gari, za su baiwa DG campaign na wannan tafiyar tamu, za su karrama dan wannan karamar hukumar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Turmin zinare sai matar Balarabe take da kaka. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, yau rana ce mai ɗimbin tarihi wadda wannan shugabannin kansiloli wanda suka ci zaɓe a jihar Katsina a karɓe musu, yau suke karrama Dr. Mustapha Muhammad Inuwa.
Jama'a 'yan uwana waɗanda suka dawo jam'iyyar PDP a wannan rana, babu abin da za mu yi illa mu gode ma Allah. Sanin kowa ne cewa lokacin da muna jam'iyyar APC sannan ake kiranta APC a Ɗan Musa. Amma tun da mai gidanmu ya baro jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP, kowa ya san cewa Ɗan Musa ta PDP ce. Saboda haka a madadin ni kaina da shugabanmu da mutane 19,000 da wani abu waɗanda muka dawo jam'iyyar PDP, muna miƙa godiya ga shugabannin jam'iyyar PDP a irin yadda suka anshe mu da irin yadda ake gudanar da hidimomi a jam'iyyar PDP. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Mumin ya Allah, Al-Muhaimin ya Allah, Al-Aziz ya Allah, Al-Jabbar ya Allah, Al-Mutakabbir ya Allah, Al-Khaliq ya Allah, Al-Bari ya Allah, Al-Musawwir ya Allah, Al-Fattahu ga Lado nan da Allah a zaɓe shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! PDP! Power! Nigeria! Nigeria! Jihar Katsina! Jihar Katsina! Jihar Katsina! Sanata! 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 Batsari Safana Ɗan Musa! Batsari Safana Ɗan Musa! Batsari Safana Ɗan Musa! Majalisa Ɗan Musa! Majalisa Ɗan Musa! Majalisa Ɗan Musa! Jama'a na wannan gari mai albarka Ɗan Musa, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya amince ya ba mu dama muka kawo ziyara a wannan gari. Ana tarban mu cikin farin ciki da annashuwa, an yi mana 19 ta arziki. Allah saka muku da alkhairi.
Abin da kuka nuna mana ya sa za mu je mu yi bacci da salaiba hada munshari. Mun tabbatar Ɗan Musa babu wata jama'iyya sai jama'iyyar PDP. Mun san Ɗan Musa da izinin Allah lokaci kawai ake jira. Saboda haka, kamar yadda masu jawabi suka yi, ina so in tabbatar maku da izinin Allah, idan Allah ya ba mu nasara, na san matsalar da ke damun Ɗan Musa. Da Ɗan Musa da Ƙanƙara abu ɗaya ne, haka ne? Saboda haka, insha Allah, cikin izinin Allah, cikin ɗan lokaci ƙanƙane, wannan matsalar tsaron za ta zama tarihi da izinin Allah. Tabbatar da cewar an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu. Kuma da izinin Allah za mu ci gaba da irin alkhairan da jam'iyyar PDP ta saba kawowa. Kowa ya san irin abubuwan da PDP ta kawo a ƙasar nan na alkhairi. A lokacin PDP, iyayen yara ba su suke biyan kuɗin jarabawa ba. A lokacin PDP ana ba da takin zamani. A lokacin PDP ana ba da tallafi na noma iri daban-daban. Wasu a ba su shanun huɗa, wasu a ba su taraktoci, wasu a ba su iri, wasu magunguna, ga dai abubuwa nan daban-daban na alkhairi. A lokacin PDP nawa ake biyan aikin haji? Yanzu wa? A lokacin PDP nawa kake sayan buhun shinkafa? Yanzu wa? Nawa kake sayan jarkan manja a lokacin PDP? Yanzu fa? Saboda haka in aka fara lissafawa sai mu kai gobe yanzu ba a gama ba. Don haka waɗannan mutane sun riga sun kashe ƙasar nan, sun yi ma ƙasar nan raga-raga. Saboda haka ya kamata mu tashi tsaye cikin izinin Allah da taimakon Allah, mu ga cewar martabar al'umma ta dawo, mu ga cewar mutane cikin jinin jikinsu ya dawo jikinsu, mu ga cewar mutane sun dawo cikin hayyacinsu. Duk wanda ka kalla yanzu, wanda ka samu watanni babu ku haɗu ba, sai ka ƙara kallo ka ce wannan wane ne kuwa? Saboda za ka ga ya koma ɗaya, ya molaƙe, babu abinci, yunwa ta yi yawa, tashi hankali ya yi yawa, zulumi ya yi yawa. PDP! Saboda haka ina ba ku tabbaci da izinin Allah, wannan matsalolin saura 'yan kwanaki kaɗan Allah zai mana maganin su. PDP! Kuma wannan yanki, matsayinmu na masu hankali, masu ilimi, wanda muka san me muke yi, ba ma sai an ce mana mu zo mu zaɓi PDP ba. Dabba kanta inda ake cutar da ita, in ta zo yau aka buge ta, gobe aka buge ta, jibi ba za ta dawo ba. To bare mu 'yan adam, Allah ya ba mu tunani da basira da hankali. Don haka na ga wani farfeso ya yi wata magana, ya ce yana nan yana ƙididdiga zai gane adadin mahaukatan Najeriya. Ya ce adadin mahaukatan Najeriya zai fara gane su ranar 25 ga watan Fabrairu, wato sati 3 mai zuwa, radda za a kaɗa zaɓe na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Zai ga adadin ƙuri'ar da APC suka samu shine adadin mahaukatan Najeriya. PDP! Domin ya san cewar duk wanda ke da hankali ba zai nufi inda APC take ba. Saboda ba za ka je, mai hankali ba zai je inda ake cutar da shi ba. Mai hankali ba zai je ya zaɓo abin da zai zama sharri gare shi ba. Mai hankali ba zai zaɓo abin da bai amfani ga al'umma ba. APC tana da amfani ga al'umma? Tana da amfani ga al'umma? Ban ji ba. Tana da shi? PDP fa? PDP fa? PDP fa? To saboda haka ina fatan wannan abun da muke ji a jikinmu muke gani ya ishe mu aya. Idan muka sake kuskure, to babu wanda zai ce Allah shi kyauta. Mu muke gani mun ga sharri, kuma Muka jawo shi jikinmu PDP. Saboda haka mutanen Ɗan Musa, ina ƙara godiya a madadina da dukkan sauran 'yan takara, irin karamci da kuka yi mana da nuna ƙauna da soyayya. Kuma muna ƙara miƙa godiyarmu a madadinmu gaba ɗaya na ɗanku wanda ya baro waccan tafiya domin ya tsaya ya ga tafiyar can ba ta da amfani ga al'umma, shi kuma burin shi yaya al'umma za ta ci gaba. Ya ce bari ya shigo ya ba da gudunmuwar shi domin ya ga cewa shi ma ya shiga tarihin cikin waɗanda za su zama salar kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma a ƙasar nan baki ɗaya. Saboda haka muna godiya ta musamman tunda ɗan Ɗan Musa ne nan yake, da yadda ku da izininku yake tare da wannan tafiya. Allah saka muku da alkhairi. Mata, ina so in tabbatar muku muna da tanaji na musamman, ba tanaji irin wannan na yaudara ba, wanda za a zo kuɗi ne dama na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ba da, saboda sun ga Najeriya ita ce ƙasar da a nan Afirka ta yi kowace ƙasa talauci, a zo a tallafa mana. Ya zamanto kowane wata ana ba kowa ₦10,000, amma sai sun yi wata 3 su zo su ba ku 6,000 ko 8,000. Saboda haka na san cewa kun yi Allah ya isa, kuma Allah bai barin haƙƙin wani, Allah zai bi maku haƙƙinku. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Matasa kuma muna da kyakkyawan tanaji da muka yi maku, wanda zai zamanto cewar kowane matashi yana zama da gindin kanshi ba tare da yawo ba ko yana zaune babu sana'a yi. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda na gaya muku, tsaron nan shine na farko da gwamnatin mu za ta sa gaba. Waɗanda suke nan wurin sun san lokacin da na shugabancin ciyaman na ƙaramar hukumar Kankara, sun san irin matakan da muka ɗauka cikin ƙanƙanan lokaci tsaro ya tabbata da ikon Allah. Yanzu ma za mu sa Allah gaba, cikin hikimar shi da rahama shi tsaro zai tabbata a jihar Katsina da izinin Allah. PDP! Saboda haka muna tafe da sanatan mu wanda zai wakilce mu a wannan yanki na Katsina ta tsakiya, wanda shi ma mutum ne wanda ba mai cin amana ba, wanda ba za ku da na sanin zaɓen shi ba. Na san ya zo nan wurin, amma muka ƙara dawowa da shi domin mu ƙara tabbatar muku da cewa da izinin Allah za mu haɗu da mu da shi mu tabbatar da cewar duk wani ci gaba mun kawo shi a wannan jiha da izinin Allah. PDP! Kuna so? Yayi? Za a zaɓa? An yi alkawari? An ɗauki amana?
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, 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 maza maza, sai mun ba ta wuta, maza maza, sai mun ba ta.
Na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna karuwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.